A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani bayani mai muhimmanci daga sharhin Muhammad Arabi na Muwatta akan sharuɗan sallar Juma'a. Wato gaskiya na cewa ku je ku koyi Larabci don saboda warware rikicinsa ba a sauri. Karatu ake a hankali, kuma kowace kalma ka ba ta ma'anarta. Mu kuma karatunmu na ba haka muke yi ba, sauri muke yi. Ya ce wa bayanu hadha annal qawm mata lam, bai ce, ya ce lam takun lahum jama'a tasahha bihim juma'a wa lam yakun lahum imamun yuhsinu iqama bihim saqata anhum fardar juma'a. To wannan akwai rikici, don saboda kalma hasana, ihsani, wa lam yakun lahum imamun yuhsinu iqama, da kuma kalma kuma iqama, an aqimu dina wala tatafarraqu. An ce malamin da ya ba da ma'anar iqama shine Abdulkadir Zailani. Suka ce abin da ya ce na iqama ɗinnan shine ya fi cancanta a ɗauki ma'anar a riƙe. Ya ce yadda ka je ka iske abu, to ka riƙe shi ka ci gaba, ba a ce ka canza ba. Shine iqama. An aqimu dini wala tatafarraqu fi. Kabura alal mushrikina ko alal mushrikuna ne ma tad'uhum ilai. To idan babu wani ihsani, kuma kusan ihsani akwai dogon bayanin shi a cikin littafin Ibn Rajab. Dogo waje kai wajen shafi nawa, tila ko 20 ya na ihsani. Shine ka bauta ma Allah kamar yana ganin ka, ko kamar kana ganin shi, in ba ka ganin shi, shi yana ganin ka. Iqama aka ce, iqama yaushe manzon Allah ya fara sallar Juma'a, yan uwana musulmi? Yaushe canza lokaci ba wannan lokacin ba ya canza shi? Ba ku da wannan ilimi sai ni. To idan babu iqama da ihsani, to saqata anhum faradal juma'a, sallar Juma'a ta faɗi a kansu. Ku je ku yi tunani. Assalamu alaikum.